أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka, Salaha Media TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne yake ara mana dama kuma yake ba mu lafiyan da za mu gabatar, sannan kuma ya ƙarfafe mu da abubuwan da muke yi. Allah subhanahu wa ta'ala muna ƙara gode masa a bisa wa'innan ni'imomi da yake mana. Saboda haka ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun faro darussanmu ne, ina kan dai abin da ake ce waiwaye adon tafiya. Kamar yadda na faɗa, sallah ita ce mafi girma daga cikin dukkan ibadodi. Saboda haka shi yasa nake so muna taɓa ‘yan uwa mazaje, muna taɓa yadda yanayin gyaran jikinmu yake, muna taɓa abubuwan da duka dai komi muna taɓawa. To amma kuma sai muka komo da baya domin mu gyara ibadunmu. Don duk abin da za ki yi wa ɗa namiji, ko me kika masa, da kissa da kisisina da tarairaya da komi ma, sallan nan in bata karɓu ba kina da sauran aiki. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a wancan satin mun ɗauko darasi, muka tsaya a kan abubuwan da ya kamata, abu na huɗu, mu yi tadabburi a cikin ita wannan sallah tamu. Kuma muka yi bayani a kan shi wannan tadabburi ɗin na ayoyin Alƙur'ani, muka ce ba yadda za a yi ki tadabburin ayan Alƙur'ani ba tare da kina da ilimi ba. ‘Yar uwa, shawaran da nake bayarwa har kullum shine a daure a koma a riƙa zuwa islamiyyu, ko babu komai shi a wannan islamiyya kin tara abubuwa da yawa a ciki. Komin rashin fahimtar da kike yi, takawanki kawai zuwa gurin lada ne Allah ta'ala yake baki. Saboda cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada cewa babu wasu mutane da za su taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah, suna darasinsu a tsakaninsu, face sai Allah ya saukar musu da nutsuwa. Bayan nutsuwa yana jikinsu, kuma za a saukar da rahamar Allah a gurinsu. Sannan kuma mala'iku za su zo su kewaye su. Sannan kuma matsayi na ƙarshe shine Allah zai ambace mu a wajensa. To kin ga ko wannan, domin wasu kan koka da cewa wai su ba sa ganewa, amma kina iya gane karatun komi da komi, kuma kina iya ɓata awanninki ki yi, ki kalli drama tsawon lokaci, awa 1, awa 2, awa 3, ko kuma ma a jikin wayanki kina iya kallo, komi kina ganewa. Amma a jikin ɗakin Allah ne za ki ce ba za ki iya haƙuri ki saurara ba. Dukkanin makarantunmu mafi yawancinsu ba sa wuce awa 1 ne, 1.5 zuwa 2 awannin. In na safe ne haka ne. Saboda me? Saboda ana ba mu uzuri don mu matan aure ne. Kuma ma shekaru idan ya ɗan tura, ana yin ɗan kaɗan ne domin a fahimci abin da ake yi. Saboda haka ‘yar uwa, Wannan tadabburin da za ki yi, sai kina da ilimin abin da za ki yi tadabburi a kai. Saboda me? Saboda shi kansa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce liyadabbaru min ayatihi. Ki yi tadabburi, to me da ki yi tunani a ciki? Tunda ke dama baki san komai ba, kina karantawa ne kawai, ba abin da kika sani, baki san fassara ba, ta yaya za ki yi ki yi tunani? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce a wasu lokutan yana karantawa aya ɗaya yake maimaitawa. Aya ɗayan nan, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk. Aya ne fa da yake magana akan Annabi Isa ne alaihi salam, da yake cewa in ka azabtar da su bayinka ne, in kuma ka gafarta musu to kai mai gafara ne, mai jin ƙai. Wannan ayan ya riƙa yi yana karanta ta yana kuka domin yana tunani abubuwan da suke ciki. Don haka ke kuma tun da dama baki gane ba, to ko da ‘yan ƙasa-ƙasa ki san menene ma'anan ƙul huwallahu ahad. Ai dai da yawa da cikinmu mun san ƙul huwallahu ahad har ya zuwa Allahu samad da sauransu da sauransu. Ki ƙarasa, ki ta karanta ta a cikin dare kina maimaitawa, ki ta karanta ta kina maimaitawa. Kin ga wannan zai sa ki ƙarin nutsuwa kuma zai ƙara miki jin tsoron Allah. A can magabata in suka karanta ayoyin da yake na rahama ne, to in Allah ya yarda sai sun tsaya sun roƙi rahamar Allah ɗin. Idan kuma na azaba ne, sai sun nemi tsari da azabar Allah. Kin ga irin wannan ko a sallan farillai ne, na rantse da Allah ba ma tsayuwa a ciki, ballantana ma ki saurari meye dama, ko da wanda ya san ma meye yake faɗa ɗin, to ballantana kuma dama wanda shi ba bai ma san meye yake faɗa ba. Shi dai yana yin sallah, za a ce ana yin sallah, eh to ai ba laifi ba ne. Lallai ba laifi ba ne, amma dai ki riƙa nutsuwa a cikin sallah, kina sanin meye da ki karanta. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa wayanda suke yin tuntuntuni ko kuma suke ganewa, wa'inda suka yi imani, a duk lokacin da aka karanta wani abu, to sukan ji a ransu cewa dole sun samu ɗan wani abin da suka gane ko suka fahimta. Kamar yadda na faɗa a wancan satin, ‘yar uwa, sahabbai suna yin haka, su karanta ba za a ƙara musu ba har sai sun haddace ma'ananta, sun haddace kominta. Wannan a cikin sallah ne, ko ba a cikin sallah ba, mun faɗi cewa za ki ringa karanta Alƙur'ani ko da a ce ayoyi 10 ki san su, ki san fassaransu, kuma ki yawaita karantawa, kina maimaitawa, kina tunani akan ayoyin Allah, kina tunani akan abubuwan da kika karanta, wallahi zai ƙara miki nutsuwa a cikin zuciyarki. Akan wannan muka tsaya abu na huɗu. Abu na biyar shine, malam ya ce za ki karanta ayar Alƙur'ani, za ki karatun Alƙur'ani aya-aya. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta mana kuma ya nuna mana yadda ake sallah, kuma ya ce mu yadda yake yi, to an gaya mana yana karatun ayoyinsa ne aya-aya, baya haɗa ayoyi, yana yin su ne a yayyanke, a yayyanke, a yayyanke, har ki samu wannan ɗin zai ƙara miki natsuwa. Domin lokacin da kika zo kika yi kabbaran sallah, kar ki manta su iblisai, kamar yadda na faɗa, su suna da aikin yi, kuma dama domin ki suka tsaya yin wannan aikin. Ke kuma kin zo kawai ragagagaga, baki ma tunanin komai ba, kina kabbarta sallah. Wallahi wani ma a lokacin sai ki manta, ba wai baki karanta sura da Fatiha ba, amma sai ki rasa ma wani suran kika karanta. To in har mutum zai yi karatun sallah a bayyane, na tabbata in wurin bayyanawa ne, ba ina nufin cewa dama kowace sallah ana bayyanawa ba, amma kamar yadda na yi bayani wancan satin, za ki yi shi ne gwargwadon yadda za ki jiyar da kanki. Ba za ki taɓa manta me kika karanta ba. Ƙul huwa kika yi, Ikhlas, ko kuma a'a mu'awwazataini kika karanta, wallahi za ki gane. Musamman ma in kin yi kika yi bismillah kika tsaya akan aya,